Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah. Jama'a ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Abin da ya kamata mu sani. Shiri ne da ke zuwa mana daga wannan makaranta mai albarka mai suna Ihya'us Sunna Foundation, wacce take Magume a garin Zaria. Kuma shirin yana karɓan baƙuncin malamanmu ne daga makarantar bisa wani maudu'i da shirin ya samar domin mu ji daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya sanashe su na ilimi, wanda zai amfane mu a rayuwarmu da ma addininmu baki ɗaya. Kamar yadda mai saurare ka iya gani, a yau muna tare ne tare da malaminmu mai suna Sheikh Muhammad Sani Shehu, wanda aka fi sani da Malam Ɗanbala. Ya Sheikh, a madadin 'yan uwa ɗalibai da masu saurare muna yin gaisuwa tare da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Sheikh, barka da zuwa.
Na'am.
Ku ɗin ba baƙi ba ne a cikin shirin. Kuma kamar yadda aka saba, yana daga cikin al'adan shirin idan aka yi gabatarwa irin wannan ana bujiro da maudu'in da ake ɗauke da shi ne domin a fara tattaunawa a kan shi.
Na'am.
A yau ya Sheikh muna ɗauke ne tare da wani maudu'i mai matuƙar muhimmanci wanda yake da alaƙa da rayuwar ɗan adam a ɗaukaci. Al'amarin da ya shafi wato tuba daga munanan ayyuka da ka iya faruwa a cikin rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Wannan shi ne al'amarin da za mu tattauna a kai insha Allah.
Na'am.
Amma da farko zan fara wato tuntuɓan ku dangane da al'amarin da ya shafi tuba. Ya Sheikh, idan aka ce tuba, me ake nufi da tuba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kai tsaye idan aka ce tuba, kamar yadda galibi irin waɗannan abubuwa suna da ma'anoni guda biyu. A yaren Larabci dai da aka ce tuba ana nufin shine raja'a, shine raja'a raji'u, shine tuba, ma'ana ya dawo, yana dawowa, ma'ana kamar dai wani ne ya je wani wuri ne sai kuma me ya dawo. A wannan a tsaban yaren Larabci kenan. Amma a shari'a idan aka ce tuba shine arruju'u min ma'siyatillahi ta'ala, shine mutum ya dawo daga saɓon Allah madaukakin sarki ila ta'atihi, zuwa ga yi ma Allah madaukakin sarki da'a. Wannan a shari'a duk in ka zance at-taubatu a shari'ar musulunci, to abin da ake nufi kenan. Ka gano wannan ko? Wannan shine ma'anar tuba a taƙaice.
Na'am. To muna godiya Sheikh, Allah ya saka da alkhairi.
Na'am.
To a cikin maudu'in an ambaci al'amarin da ya shafi mummunan aiki.
Na'am.
Ya Sheikh, menene mummunan aiki?
To, wato idan aka ce mummunan aiki a nan gurin kuma duk dai wanda aka ce mishi aiki ana nufin aiki da aka sa mutum ya aikata a cikin addini.
Na'am.
A nan ba ana nufin aikin gwamnati ba ne ko kuma aikin gona ko wani aiki makamancin wannan. Idan aka ce aiki shine aikin da Allah ya sa ka a matsayinka na wani musulmi. An gano wannan ko?
Na'am.
Idan aka ce mummunan aiki, to ɗayan biyu zuwa uku ne. Ko dai ka je ka yi abin da shari'a ba ta sa ka ba, kuma tana ganin wannan abun a matsayin abu ne wanda yake gabaki ɗaya bai da fa'ida. Ma'ana aiki ne wanda yake mummuna, ko kuma ya zamanto shari'a ta sa ka a madadin ka yi kuma yadda shari'a ta ce ka yi, sai ka yi saɓanin yadda ta ce ka yi. Shi ma wannan ana ambaton shi da cewa mene? Mummunan aiki. Kamar mene? Kamar bid'a.
Na'am.
Misali, kaga bid'a mummunan aiki ne. An gano wannan ko?
Na'am.
So domin wani lokacin zai yakan yiwuwa, yakan faru abin da za ka yi bid'a a kan shi akwai shi a cikin shari'a, shari'a ta ce ka yi shi, amma sai ka yi shi ta hanyar wuce gona da iri, kamana ka zaƙe ko kuma ka gaza daga yadda shari'a ta ce ainihin ka yi.
Na'am.
Wannan aiki babu shakka kan cewa menene mummuna ne, ko kuma duk wani aikin da zai ainihin sabbabin maka da samun fushin Allah ko kuma ka haɗu da azabar Allah Maɗaukakin sarki, Ko kuma dai wani abu makamancin irin wannan. Wannan aiki to ana ambaton da cewa mene? Mummunan aiki.
Na'am.
Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Na'am.
Amin. Sheikh, zan so a nan tunda an yi bayanin a dunƙule ya zama na cewa an ɗan ambaci waɗansu ɗaiɗaikun misalai kamar yadda ka fara ambata bid'a. To bayan bid'a shin akwai wani mummunan aiki misali da Sheikh zai iya gaya mana sabida masu saurare su ƙara fahimtar abin da yanayin yake ɗauke da shi?
Akwai mana. Kaga kamar shan giya mummunan aiki ne.
Na'am.
Zina mummunan aiki ne.
Na'am.
Ƙarya mummunan aiki ne. Gulma mummunan aiki ne. Sata mummunan aiki ne. Saɓa ma iyaye mummunan aiki ne. Waɗannan a taƙaice kenan. Suna da ɗimbin yawa, ba za su ƙididdigu ba.
To ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Ya Sheikh, dangane da al'amarin da ya shafi matsalar munana aiki a cikin rayuwar ɗan adam, wani irin matsaloli ne wato munana aiki yake jawo wa mutum a cikin rayuwarsa?
Na'am. Mummunan aiki suna da illoli da dama ga wanda yake yi.
Na'am.
An gane wannan ko? Ba wai sai an tafi lahira ba, tun a rayuwarka ta duniya sai ga tasgaro a cikin rayuwanka gabaki ɗaya.
Na'am.
Saboda wato shi Allah da ya halicci ɗan adam, Allah yana da hikima, Allah ya tsara shi, kuma Allah ne ya yi shi. Haka duk wani abu da zai zama mishi amfani ne a rayuwa da bayan mutuwa Allah ya sani.
Na'am.
Duk abin da zamantowa mai cutarwa ne a gare shi, Allah maɗaukin sarki ya yi mene? Ya sani. Haka da Allah ya tashi sai ya umarce shi da ya aikata abin, duk wani abin da Allah ya ce ka aikata shi, in ka aikata shi to lalle akwai fa'ida, akwai kuma amfani gare ka.
Na'am.
Haka duk abin da Allah ya ce ka bari to lalle akwai mene? Akwai wani ainihin mugun abu, akwai cutarwa da zai faru da kai a duniyan nan ko kuma a ina, ko kuma a lahira, ko kuma a rashin sa'a duka ka samu cutuwa a duniya da kuma ina, da kuma lahira.
Na'am.
Ka gano nan ko?
Na'am.
Don haka idan ka bi duk wani aiki, idan ka bi shi ɗaya bayan ɗaya, in dai mummuna ne,
Na'am.
ka bi shi bidiƙa, ka bi diƙin-diƙin, sai ka ga akwai ainihin illoli da ainihin cutarwa da tasgaro da yake saman ma duk wanda yake aikata shi.
Na'am.
Misali ka ɗauki mene? Ka ɗauki zina. Duk wanda ka gan shi yana yin zina sai ka ja ga bai da mutunci. An gane? Bai da kwarjini a cikin al'umma. Ka gane? Banda cututtukan da kuma take haifarwa, musamman cututtuka na zamani. Zaka je ka kwaso cututtuka barkatai. In an yi rashin sa'a ka je ka ainihin, idan kana da iyali ka je ka ainihin ɗura musu wannan cutar da ka je ka ɗebo ta hanyar mene? Ta hanyar zina. Shan giya tana da mene? Tana da illa, tana da cututtuka masu ɗimbin yawa. Shi yasa ma Allah maɗaukin sarki caca.
Na'am.
Kaga Allah maɗaukin sarki ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, suna tambaya game da caca da zina. Sai Allah ya ce qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nasi wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima. Allah ya ce a cikin yin caca da zina akwai mene? Akwai zunubi mai girman gaske, akwai ko me amfani, amma zunubin da ke ciki da cutan da ke cikin su ya fi me? Ya fi amfanin da yake cikinsa. Ka gani?
Na'am.
Don haka kaga mun ɗauki zina, shan giya, to ka ɗauki ƙarya.
Na'am.
Ita ma illan da ke cikinta yana ɗimbin yawa. Domin zai wahala mutum ya ƙarya a ƙoƙarin gano shi bai ƙara ta biyu ba. Zai wahala kai ƙarya ƙwara ɗaya ba kai ta biyu ba.
Na'am.
Sai ta cutar da kai a nan ina, a nan duniya. Kuma duk ran da aka gano cewa kai maƙaryaci ne, shikenan mutuncin ka yi ya zube.
Ya Sheikh, to na san mutane hakan ba zai ɓoyu gare su ba.
Na'am.
To amma ya Sheikh, me ke sa mutane suke munana aiki irin haka a cikin rayuwarsu duk da sun san irin abin da kaje ya dawo dangane da al'amarin da ya shafi matsala?
A'a, ba lallai ba ne, ba duka ba ne suka sani. Wani bai sani ba.
Na'am.
Ka gane wannan ko? Sannan kuma kar ka manta fa, alƙawari ne Iblis ya ɗauko cewa ya yi alƙawarin duk yadda zai yi, zai shiga, zai fita, zai faɗi, zai tashi. Ya ce zan zo ma ‘ya'yan annabi Adam ta dama, zan zo musu ta hagu, zan zo musu ta gaba, zan zo musu ta baya.
Na'am.
Ma'ana duk yadda zai iya ɓatar da mutum ya ainihin umarce shi da saɓon Allah sai ya yi mene? Sai ya yi. Sannan kuma shi saɓon Allah nan galibi za ga a zahiri zaƙi yake da shi. Ka gane wannan ko? To shi yasa mutane galibi sun fi ganin mene? Zaƙin saɓon ƙarara su je su aikata shi.
Wannan shi yake jan su je su aikata. Wani kuma yana ganin kawai to a bara ne kawai ɗan lokaci kaɗan ne kurin, in ya so daga baya na yi ne na tuba. Kaga wannan shine faɗa ma abun nan da ganganci kenan.
Na'am. Ya Sheikh, dangane da al'amarin da ya shafi falala na tuba daga irin wannan ayyukan. Mutumin da ya tsinci kanshi yana aikata munanan ayyuka, yau sai ya tuba ko kuma yake so ya tuba ko kuma ake so ya tuba. Menene falala da ke ƙarƙashin tuba daga munanan ayyuka?
Akwai falala mai ɗimbin yawa mana. Kaɗan daga cikin falalarsa, Anas ɗan Malik, Allah ta'ala ya ƙara mishi yarda, ya yi ruwaya cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa Allahu ashaddu farhan bi tawbati abdihi hina yatubu ilayhi. Allah yana matuƙar farin ciki da tuban bawansa lokacin da bawan ke tuba zuwa ga Allah. Har ma ya buga misali ya ce irin tuban irin farin cikin da Allah ke yi yayin da bawan shi yake tuba. Sai ya ce min ahadikum, sama da ɗayanku, kana ala rahilatihi, yana kan abun hawansa. Da ardin fala, a cikin kaman kace cikin ƙungurmin daji, cikin sahara, babu gida gaba ba gida baya. Sannan wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu. Wannan bawa na Allah da abincin shi da abin shan shi yana kan wannan dabbar. Yana cikin wannan halin a cikin dajin da ba kowa, fanfalatat minhu, sai kawai dabban ta gudu ta ɓace, ya neme ta sama da ƙasa ya rasa. Fa ayisa minha, ya ɗebe rai, fatadalla ta shajarati, ya je ƙarƙashin wata itaciya kurin ya zauna. Ya ce wa qad ayisa min rahilatihi, ya riga ya gama ɗebe rai kurin shi daga nan dabban nan, yanzu ya samu wuri ne ya zauna kurin, mai afkuwa ta afku, in ma mutuwa ne ta zo ta gaba da shi kawai. Sai ya ce yana cikin haka kurin, iz hiya biha qa'imatun indahu, sai ga dabban ta tsaya a gaban shi. Annabi ya ce fa akhadha bi liqamiha, sai ya riƙe linzamin dabba. Fa qala min shiddatil farhi, saboda tsananin farin ciki sai ya ce Allahumma anta abdi, ya Allah kai ne bawa na, wa ana rabbuka, ni ne Ubangijinka. Annabi ya ce akhta min shiddatil farhi, yayi kuskure ne saboda farin ciki, ya riga ɗebe rai daga ganin wannan dabbar, amma kuma sai ga ta dawo. Wai farin ciki ne ya sa shi wannan kuskuren. Kaga wannan farin cikin da wannan bawan yayi, to Allah ya fi farin ciki sama da irin farin cikin da wannan yayi lokacin da bawa yake tuba zuwa ga wani, zuwa ga Allah madaukakin sarki. Ko babu komai kaga tana da mene? Tana da falala. Sannan ka kalli hadisin Ka'ab dan Malik mana, da ba su je yaƙin Tabuka ba ko? Wanda suka shiga halin da suka shiga su uku. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa musu doka ta taɓaci, da suka kwana 40 ba a ansa musu, in sun yi magana ba za a amsa musu ba, kuma ba a musu magana kwana 40, sun kwana 40. To da suna ɗan samun relief idan suka koma gida, suna kan samu iyalansu a zauna ɗan tattauna ko babu komai. Aka aiko kuma aka ce kowa ta kama gabanta ita ma ta gida. Sai ya zauna gaba kiɗa, shine ya ce wa daqat alayya al-ardu, ko ya ce ƙasa ta mun ƙunci duk da faɗinta haka yi. Daga ƙarshe me ya faru da shi? Sai Allah maɗaukin sarki ya karɓi tubansu. Allah maɗaukin sarki sai ya nuna musu. Allah ya ce laqad taballahu 'alan nabi ko wal muhajirin wal ansar alladhina tabauka fi sa'atil usrati kaza kaza, har zuwa da inda yake cewa wa ala thalathati alladhina khulifu. Yayi farin ciki da karɓar wannan tuba nasu da Allah maɗaukin sarki. Dan haka a taƙaice yana daga cikin falalar tuba, Allah yana matuƙar farin ciki da bawansa lokacin da ya mene ya tuba. Kuma ƙa'ida ne da Allah ya saka cewa man taba taballahu ilaihi, duk wanda ya tuba, kakka buƙaci wai sai ka je wajen wani kai kamun kafa ka wani abin nan kana, a'a, da ka tuba kurin Allah ya karɓi tubanka. Abin da ake buƙata kurin shine ma abin da mu kawo ya kamata mu kawo. Ko da yake ban sani ko yana rubuce a wajenka, akwai dokoki da sharuɗa ne kawai. In dai ka cika waɗannan sharuɗan, an riga an gama.
Na'am. To dama gaban da za mu shiga kenan dangane da al'amarin da ya shafi ya ake tuba.
Yawwa, to kaga tuba yana da sharuɗa. Yana da sharuɗa. Duk da malamai sun ambaci sharuɗa guda uku idan abin da zaka tuba bai da alaƙa da haƙƙin mutane. In kuma yana da alaƙa da haƙƙin mutane, guda huɗu. Da akwai wanda suka ce a guda biyar ne. Wanne ne na biyar ɗin? Shine al-ikhlas. Shine komai ai. Ya zamanto in za ka yi, ka yi da tsarkakakkiyar mene niyya. Ka ji? Sannan kuma a shine al-iqla'u an dhanbi alladhi fi, shine ka ciratu daga zanubin da kake yi. Idan kana cikin saɓo ne, za ka tuba daga saɓon nan, yanki kai tsaye nan take, Kurin kai mene? Ka bar shi.
Na'am.
Shine wa an yatruka al-ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha.
Na'am.
Da mai Akhdari ya faɗa ko?
Na'am.
Kaji sharaɗi na ɗaya?
Na'am.
Ko kuma in ce na biyu da hadda al-ikhlas ko?
Na'am.
Sannan kuma sai ya zamanto idan zaka tuba, idan dai har akwai haƙƙin mutane a kai, to kamar musu da haƙƙinsu.
Na'am.
Ka gane wannan ko?
Wato ɓarawo misali ba zai iya satan ga kayan satan sai ce ya tuba ya daina sata.
Yawwa. A'a, sai ka mayar musu. Sai ka je ka mayar musu da kayansu.
Na'am.
Amma sai ka nemi su mene? Su yafe maka. Ko kuma idan kuma mutunci ne, ka ci mutuncin wani, to sai ka je ka ce da Allah na taɓa mutuncinka lokaci kaza, rana kaza, dan Allah na zo ne a yafe ma yaban nan. Kai kuma da aka zo aka same ka aka ce dan Allah an taɓa mutuncinka, ko kuma an yi maka, wataƙila ya maka satan ma ya cinye kuɗin ma ya gama. Sai ya ce dan Allah na sace maka kuɗi lokaci kaza, amma dan girman Allah ka min haƙuri.
Na'am.
Ko dai ka yafe min, ko kuma ba laifi ba ne dan ka cinye ma ya yafe ma, ka ce dan Allah ka yafe min. Kai ko da aka zo idan kana da hali da wadata ka yafe mishi kuɗin. An gane wannan ko? Na'am.
Ya Sheikh, akwai lokacin da tuba yake iya ƙurewa mutum, ya zamana cewa ko ya tuban Allah ba zai karɓa ba, ko kuma yanayi dai irin yadda mutum in ya tuba, tubar ba ta zamo tuba ba.
Akwai mana, gashi nan, inna Allah yaqbalu tawbatal abdi, sai ya ce mene?
Na'am.
Malam yughargir.
Na'am.
Allah na karɓan tuban bawa da zaran bai kai mene gargara ba.
Na'am.
Me gargara? Shine hatta idza balagatil hulqum wa antum hina idin tanzuruna. Sai kaga mutuwa batatan ƙarara, kana je kana gani irin kakai irin tuban Fir'auna. Kaga Fir'auna fa ya tuba fa, amma Allah ya karɓi tuban shi. Me Allah madaukin sarki ya ce? Hatta idza adrakahu al-gharq, sai da yaga nitsewa ƙar zai mutu, qala sai ya ce amantu, na yi imani, annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu isra'ila. Sai ya ce me? Wa ana minal muslimin. Yace Allah na tuba na musulunta. Allah ya ce al'ana, yanzu din, wa qad asaita, duk shegantaka da tsayatakunna kai a baya.
Allahu
A'a, ai ba ai haka ba. Allah ya ce al-yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. A'a, ai sai an tsinatar da gangan jikinka saboda yan baya su zo su ganka. In akwai wani shedanin zai shegantaka da shedanci irin naka, ya ga kai din da kai baka kare lafiya ba.
Na'am.
Ka gano wannan ko?
Na'am.
To wannan hadisi yana cewa Allah yana karɓar tuban bawa da zaran ga bai kai ma gargarar mutuwa ba. Ka gano wannan ko?
Na'am.
Shi yasa ka samu dama. Sannan kuma akwai hadisin da zai tabbata cewa inna Allah yabsutu yadahu bil layli. Allah kan shimfiɗa hannayensa da daddare ya tuba masi'un nahar.
Allahu
Saboda wanda suka yi laifi da ranar su tuba. Wa yabsutu yadahu bin nahar, haka da rana Allah kan shimfiɗa hannayensa ya tuba masi'un Allah, wanda suka yi laifi da daddare su mene?
Allahu akbar.
Su tuba. Sai ya ce mene? Hatta tatlu ash-shams min magharibiha, har sai rana ta fito daga ma'ainihin faɗuwanta ko?
Na'am, mafaɗar.
Eh, sai ran da aka waye gari rana ta fito daga ina kenan? Daga yamma.
Na'am.
Kaga ai daga gabas take fitowa ko?
Na'am.
Daga ran da aka waye gari rana ta fito daga yamma, ko ka tuba Allah ba zai karɓi tubanka ba.
Na'am.
Kuma me Allah madaukin sarki ya ce? Allah ya ce wa tubu ayyuha mene wa tubu ayyuhan nas ko wa tubu ila Allah jami'an la'allakum tuflihuna.
Ila Ayyuhal mu'minuna.
La'allakum tuflihuna.
Na'am.
Inda kuka tuba za ku samu tsira.
Na'am.
A gane wannan ko?
Na'am.
Shi yasa tuba yana da matuƙar falala mai ɗimbin yawan gaske.
Na'am.
Kuma ƙa'idan kamar da na gaya maka, duk duniya ba wani ya sha makance ka da wai tuban Allah, da wai cewa Allah ba zai karɓi tuban ka ba. Inda ka cika mene waɗannan sharuɗa ɗin, da ka cika waɗannan sharuɗan. Ga su can. Menene Menene ga nan ina son jawo maka na mai Ahlari ne.
Ikhlas.
Wa shuruɗut tawbati annadamu ala ma fata. Ka ji ko?
Na'am.
Ba ambaci wannan ba a can gurin. Nadama, sai ka yi nadama. Annadamu ala ma fata, kai nadama a abin da ya wuce ya gabata.
Na'am.
Wan niyyatu alla yauda ila dhanbin, ka ɗaura niyya ba za ka koma ma zunubin ba, koma ma duk wani ma zunubi shi ma baki alaihi min umri. Sannan wa ayatruka al ma'asiyata fi sa'atiha in kana mutalabbisan biha. Na'am, shi yasa Allah madaukin sarki ya taimake mu.
Amin.
Wato Allah ya azurta mu da tuba.
Amin.
Tuban kuma akwai daɗi. In ka tuba sai ka ji kai kanka hankalinka ya kwanta. Sai ka ji natsuwa na musamman saboda tuba da kai akan mene? Akan zunubi.
Na'am.
Ka gano wannan?
Na'am.
To wannan shine ka'idan dokokin. Allah madaukin sarki ya datar da mu.
Amin.
Na'am.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Daga ƙarshe ya Sheikh, nasiha nake so a yi mana tare da al'umma gabaki ɗaya dangane da al'amarin da ya shafi wato tuba daga munanan ayyuka, don ganin an gudu tare an tsira tare insha Allah.
Amin ya Allah.
To, tuba dai ya ƴan uwa, mu ƙoƙari mu riƙa tuba.
Na'am.
Wallahi tallahi idan ka tuba, Allah a shirye yake, ma'ana ƙofar tuba a buɗe take.
Na'am.
Don haka kai yadda za ka yi, kai ƙoƙari ka tuba daga duk wani laifin da ka san kana yi. Kamar yadda muka ambata, kai ƙoƙari ka cika waɗannan sharuɗa ɗin gabaki ɗayansu. Idan akwai haƙƙin mutane, ka je ka mai musu da haƙƙinsu in zai yiwu. Idan ba zai ba, ka je ka nemi su halasta maka mene wannan haƙƙi ɗin.
Na'am.
Ka ainihin tsarkake niyyarka, ka yi nadama, ka bar saɓon, kada ka sake komawa a abin da ya rage na ainihin rayuwarka.
Na'am.
Idan muka tuba, na kawo gari na tuba misali, ka tuba, wancan ya tuba, waccan ta tuba, duk muka haɗu muka tuba, sai ga rayuwarmu ta tafi very neat, rayuwarmu ta tafi successfully. Amma in aka waye gari muna saɓan Allah, muna dogewa akan saɓan Allah, to za mu yi ta ganin tasgaro a cikin rayuwa, za mu yi ta ganin matsaloli kan matsaloli sai wanda muka gani.
Na'am.
Da fatar Allah maɗaukin sarki ya azurta mu da tuba zuwa gare shi.
Amin.
Na'am.
Ya Sheikh, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Jama'a ƴan uwa musulmi, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin, wanda muna fatan in muka ƙara zuwa da wani maudu'in zuwa ga Sheikh, muna fata ƙofa a buɗe take.
Insha Allahu ta'ala.
Da wannan muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.